Akwai wani ogana kwanan nan, abun bai daɗe ba, wallahi yake ba labari, suna duty a gidan Abdulsalam Abubakar. Wani tsoho, tsoho ba ya manyanta, ya zo da hoto na Janar Abdulsalam Abubakar. Ya ce Janar Abdulsalam Abubakar classmate ɗin shi ne tun a secondary school. Tun da Abdulsalam ya zama shugaban ƙasa ya fi shekara 20 ya yi ya gan shi, wallahi tallahi ya kasa ganin shi. Zai zo gidan Abdulsalam, sojoji suna duty, kullum ya zo a kore shi, ya zo ya ƙi ya daina zuwa ya na shi ne. Wani ya gan shi ya ce, "Kai, zo nan." Ya ce, "Kullum ya ga zo nan an kore kawai, na irin mara zuciya ne, me ya faru?" Ya ce, "Oga, wala ko kashe ni za ku, ba zan bar zuwa nan ba." Ya ce, "Abdulsalam classmate ɗina ne." Ya ce, "Ka duba hoto na da shi a secondary school." Ya ce, "Gane ina cikin talauci." Ya ce, "Yanzu haka ‘'ya'yana guda uku sun isa aure, bani da kuɗin auren su, kuma na san Abdulsalam, kun ki ku bar ni in je in gan shi ya taimaka min." Ya zo yake cewa, "Baba, ba inda za ka ga Abdulsalam." Ya ce, "Su manya mu da mu muna gadin shi, idan ba shi ya kira mu ya ce yana da bako mu bar shi." Ya ce, "Ba inda za mu barka, saboda idan muka barka mu abun ya zama matsala a kanmu." Wallahi tsohon nan yana kuka ya durƙusa na ya ce, "Ka taimaki rayuwa da ka taimake kamar yadda Allah ya taimake ka ga wannan ba Allah." He wannan ya ce mishi, "To shikenan, zan taimake ka, amma wallahi taimakon da zan maka zai iya zama matsala a kaina." He tsohon ya ce, "Oga, idan ka taimake na gano na alƙawari duk abun da na samu a wurin shi ko duk kyauta min zan raba biyu in baka rabi." Wani ya ce, "A ni kar ka raba biyu ka bar rabi, ai ni ne niyya, ba wai dan abun da zaka ban ba. Idan ka gashin ya ma kyauta, in ka ga dama duk abun da ga dama ka ban." To a gidan Abdulsalam yana zuwa yi sallan mangariba a masallacin shi. In yayi mangariba baya komawa har ya yi isha. To akwai wata karamar ƙofa, ba asalin main gate din ba a gidan. Kawai ya shi wannan din yayi magana da sojojin da suke wannan wurin, da yake sajin ne, yayi magana da sojoji akan su bar tsofon nan ya shigo da sauransu ga Abdulsalam, in ma mene shi zai cikin risk. Wallahi da same abin da ya faru, yayi wa wannan baban hanya ta wata barauniyar ko ba shi gida Abdulsalam. Daidai sallan mangariba Abdulsalam ya zo masallaci, kawai tsohon na ya fito. Ana idin da sallah yana juyawa, wallahi Abdulsalam yana ganin shi, mutum yana bala, ya ce Abdulsalam yana ganin shi, ya kira sunan shi, ya rungume shi. Wallahi ya ce Abdulsalam, ya ce, "Shekara na kaza na yi na yi na yi na ganka." Wallahi tallahi sojoji suna na nishi yake cewa ba laifin su ba ne, aikin su suke. Yanzu ya haka ka gani gashi gashi. Abdulsalam ya ce ya kai shi gidan sama. Sanda kwana 3 a gidan Abdulsalam, kwana 3. Wallahi ran da zai tafi, shi wannan sojan da ya mar hanya ya zo tsaya a gate, saboda sojojin da suke can ciki yana communicate da su, duran da baban nan zai tafi ku gaya min ba, ya min alkawari. Wallahi ranar da zai tafi Abdulsalam Abubakar, ranar da zai tafi Abdulsalam ya ɗauko da katuwar mota, kun san irin jeep ɗin nan Prado, aka sa shi a ciki da sojoji, aka ce a kai shi gidan shi, nemi gida duk inda yake so Amina za a saya mar. Ya gama yau Abdulsalam complain ya'yan shi wa Abdulsalam ya bashi kati da noma, duk da kake son gana ka kiran. Kun san me ya faru? Wallahi da aka ɗauko tsohon nan, direban da ya ɗauko shi soja ne da waje, suna zuwa daidai gate yana hango, ya ce, "Kun ga wancan katon, ko ya tare ku karku, in kun tsaya na gaya mai gidan ku. Wallahi da kuna tsayawa yana gaya mai gidan ku." Mota ta zo za ta wuce, shi ranan ya san ranan baban zai tafi, yana wait wait kawai direba ya san da direban ya ce, "Ai tsohon ya ce in mun tsaya ya haɗa mu da wuga." Tsohon ya gaya muku, ya ce baban nan da yanzu shi ya ce wallahi tallahi ya ce mun tsaya ya gaya uga. Kawai ugan ne tsaya. Wallahi a maganan da ya gaya min na ƙarshe, ya ce mai ashaka, ya ce, "Billahi lazi la ina alheri." Na ce, ya ce idan ya ƙara taimaka wani a rayuwar shi, Allah ya tsine ma. Wallahi ya ce wanda zai ƙara taimaka. Wayannan su ne abubuwan da suke faruwa. Aure bani da kuɗin auren su, kuma na san Abdulsalam, kun ki ku bar ni in je in gan shi ya taimaka min. Ya zo yake cewa, "Baba, ba inda za ka ga Abdulsalam." Ya ce, "Su manya mu da mu muna gadin shi, idan ba shi ya kira mu ya ce yana da bako mu bar shi." Ya ce, "Ba inda za mu barka, saboda idan muka barka mu abun ya zama matsala a kanmu." Wallahi tsohon nan yana kuka ya durƙusa na ya ce, "Ka taimaki rayuwa da ka taimake kamar yadda Allah ya taimake ka ga wannan ba Allah." He wannan ya ce mishi, "To shikenan, zan taimake ka, amma wallahi taimakon da zan maka zai iya zama matsala a kaina." He tsohon ya ce, "Oga, idan ka taimake na gano na alƙawari duk abun da na samu a wurin shi ko duk kyauta min zan raba biyu in baka rabi." Wani ya ce, "A ni kar ka raba biyu ka bar rabi, ai ni ne niyya, ba wai dan abun da zaka ban ba. Idan ka gashin ya ma kyauta, in ka ga dama duk abun da ga dama ka ban." To a gidan Abdulsalam yana zuwa yi sallan mangariba a masallacin shi. In yayi mangariba baya komawa har ya yi isha. To akwai wata karamar ƙofa, ba asalin main gate din ba a gidan. Kawai ya shi wannan din yayi magana da sojojin da suke wannan wurin, da yake sajin ne, yayi magana da sojoji akan su bar tsofon nan ya shigo da sauransu ga Abdulsalam, in ma mene shi zai cikin risk.
Wallahi da same abin da ya faru, yayi wannan baban hanya ta wata barauniyar ko ba shi gida Abdulsalam. Daidai sallan magariba Abdulsalam ya zo masallaci, kawai tsohon na ya fito. Ana idin da sallah yana juyawa, wallahi Abdulsalam yana ganin shi. Mutum yana bala ya ce Abdulsalam yana ganin shi, ya kira sunan shi, ya rungume shi. Wallahi ya ce Abdulsalam, ya ce shekara na kaza nayi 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 na ganka, wallahi tallahi sojoji suna na nishi. Yake cewa ba laifin su ba ne, aikin su suke. Yanzu ya haka ka gani gashi gashi. Abdulsalam ya ce ya kai shi gidan sama. Sanda kwana 3 a gidan Abdulsalam, kwana 3. Wallahi ran da zai tafi, shi wannan sojan da ya mar hanya ya zo tsaya a gate, saboda sojojin da suke can ciki yana communicate da su, duran da baban nan zai tafi ku gaya min ba, ya min alkawari. Wallahi ranar da zai tafi Abdulsalam Abubakar, ranar da zai tafi Abdulsalam ya ɗauko da ƙatuwar mota, kun san irin jeep ɗin nan Prado, aka sa shi a ciki da sojoji, aka ce a kai shi gidan shi, nemi gida duk inda yake so Amina za a saya mar. Ya gama yi Abdulsalam complain 'ya'yan shi wa Abdulsalam ya bashi kati da noma, duk da kake son gana ka kiran. Kun san me ya faru? Wallahi da aka ɗauko tsohon nan, direban da ya ɗauko shi soja ne da waje, suna zuwa daidai gate yana hango, ya ce kun ga wancan ƙaton ko ya tare ku karku, in kun tsaya yana gaya mai gidan ku. Wallahi da kuna tsayawa yana gaya mai gidan ku. Mota ta zo za ta wuce, shi ranan ya san ranan baban zai tafi, yana wait wait kawai direba ya san da direban ya ce ai tsohon ya ce in mun tsaya ya haɗa mu da wuga. Tsohon ya gaya muku, ya ce baban nan da yanzu shi ya ce wallahi tallahi ya ce mun tsaya ya gaya uga. Kawai ugan ne tsaya. Wallahi a maganan da ya gaya min na ƙarshe, ya ce mai ashaka, ya ce billahi lazi la ina alheri na ce, ya ce idan ya ƙara taimaka wani a rayuwar shi Allah ya tsine ma. Wallahi ya ce wanda zai ƙara taimaka. Wayannan su ne abubuwan da suke faruwa. Akwai wani ogana kwanan nan, abun bai daɗe ba, wallahi yake ba labari, suna duty a gidan Abdulsalam Abubakar. Wani tsoho, tsoho ba ya manyanta, ya zo da hoto na Janar Abdulsalam Abubakar, ya ce Janar Abdulsalam Abubakar classmate ɗin shi ne tun a secondary school. Tun da Abdulsalam ya zama shugaban ƙasa ya fi shekara 20 ya gan shi, wallahi tallahi ya kasa ganin shi. Zai zo gidan Abdulsalam, sojoji suna duty, kullum ya zo a kore shi, ya zo ya ƙi ya daina zuwa, ya na shi ne wani ya gan shi ya ce kai zo nan, ya ce kullum ya ga zo nan an kore kawai, na irin mara zuciya ne, me ya faru? Ya ce oga wallahi ko kashe ni za ku ba zan bar.